Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Armaya Ubala Doka, APC chairman na ƙaramar hukumar Mashi, wanda aka dakatar ba bisa akan ka'ida ba, saboda an dakatar da ni, ni kaina ban san meye dalilin da yasa aka dakatar da ni ba. An dakatar da ni akan san rai don biyan buƙatar wani. To akwai abubuwa da dama wanda suka ɗan tada man hankali. Akwai wani faifan audio da ake yawo da shi wanda mai girma ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Mashi da Dutse, wanda mutanen Mashi da Dutse suka tura shi wakilci. To ya yi wannan faifan audio ne akan abubuwa guda uku a cikin maganganun da ya yi wanda suka tada man hankali. Na farko, na san irin yadda muka jajirce, muka tsaya muka jajirce ya zama ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar Mashi da Dutse. To abin da ya bani mamaki, a matsayin shi na ɗan majalisa wanda ya kamata ya tai majalisa ya tsaya ma al'umma shi wanda suka tura shi wakilci aiki, to bai je majalisa ya tsaya ya masu wani aiki ba, sai ya dawo ya kasance har ma yana jiho su da wasu maganganu wanda sun saba ma shari'a ta addinin musulunci ma kanshi, kuma sun saba ma zamantakewa na ɗan adam. A cikin wannan faifan audio da ake yawo da shi wanda ya maganganu, ya yi magana ta farko ya ce yana wakiltar mutanen da yake wakilta ya maida su tumakai, ya kuma ce wa'annan mutane jahilai ne. Ni kuma ina ga a ƙaramar hukumar Mashi, in bai manta ba, ya sani akwai masu ilimi wanda suka fi shi daraja da ɗaukaka, akwai masu hankali, mutane ne wanda suka tsaya suka jajirce don su tura shi wakilci, ba sun tura shi ba ne don ya zo ya riƙa cin mutuncinsu ko ya riƙa cin zarafinsu. To abin da ya ɗaure mamu kai, ita a rayuwa yau in ka tura mutum wakilci, kamata yayi yau mu ji an ce ya tafi ana rikici da shi akan abubuwan da suka shahi al'umma shi, ba wai ana rikici da shi akan wasu abubuwa wanda ba su shahi al'umma shi ba. A'a, yau muna da ayyuka da dama wanda a lokacin da muka zagaya lungu da saƙo muka yi tallashi a matsayina na shugaban jam'iyya, wanda muka yi tallashi, kowa ya sani, duk wanda ke ƙaramar hukumar Mashi da Dutse ya san cewa ni ne wanda na jajirce ya ci firamare, kuma ni ne wanda na jajirce ya ci sakandare. To a matsayina na shugaban jam'iyya wanda a lokacin na jajirce ya samu wannan, mun yi tunanin cewar mutum ne sahihi wanda muka tura zai tsaya ya kare mu mutuncinmu da 'yancinmu. Sai aka samu akasin haka, sai gashi yana kiran mu dabbobi, yana kiran mu jahilai. To ina kira a duba wannan abun. Na biyu, akwai magana ta biyu wadda ta yi wadda ta ɗaga man hankali, ita kanta jam'iyyar APC. Ya magana kan jam'iyyar APC, ya ce jam'iyyar APC kamar tim ne na ƙwallo wanda za ta haɗu kuma ta wargaje, kamar ka haɗa Barcelona da Real Madrid, kaga in an yi wasa an gama kowa zai kama gaban shi. To wannan abun yana ɗaure min kai, sai na yi tunani da wata magana lokacin da bayan mai girma gwamna ya zo ƙaramar hukumar Mashi ya yi kamfen, akwai wani zama da muka yi da shi wanda nan gabanmu take mai girma mataimakin gwamna ya tashi yake magana cewar ya aka yi duk inda muka zagaya bai ga fasta ta ɗan majalisar tarayya ba, ya wani irin hali yake ciki, wanda mu mun san halin da yake ciki. Mu muka je muka taddaure muka dinga ba jama'a haƙuri don su zaɓe shi, domin ashe sun san irin abubuwan da zai aikata musu kenan. A nan da muka zo muka yi wannan magana gaban mai girma gwamna, aka dai zo nan aka ba da haƙuri, aka ci gaba har dai aka zaɓe shi ya zama ɗan majalisar tarayya. Yau ga sakamakon abubuwan da yake wa mutane. Akwai wani abin da ya ɗaure min kai a lokacin da ake zaɓen nan nashi, akwai wata mata tana da ciki, naƙuda ta kama ta, ta tafi gida ta je ta haihu. Matan nan sai da ta dawo, bayan ta haihun ta baro jaririn ta dawo ta zo ta jefa ƙuri'a don ta kare mutuncin shi, domin ya je ya kare mata mutunci. To yau ya kira ta da jahila, ya kira wannan matai da dabba, wanda Allah subhanahu wata'ala ma cewa wa laqad karramna bani adama fil barri wal bahr, kai kuma ka zo ka ce mutane dabbobi. To wannan abun, ita jam'iyyar APC da yake mazagon ƙasa da ya ce ba ta iya cin zaɓe, ba za ta iya cin zaɓe ba kwata-kwata a 2023. Ya ce in dai ta iya cin zaɓe, akwai wasu hanyoyi wanda sai an bi su, wannan kana za ta iya cin wannan zaɓen. To wannan abin ya riga ya ɗaga mun hankali, ya nuna cewar idan har ni a matsayina na shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Mashi na san ba zan iya tsara zaɓen da zan ci ba 2023, ya kamata in step down, a nemo wani wanda ya iya, wanda zai iya tsara wannan zaɓen a ci. Haka kuma ina kira ga, tunda na san tarayyarsa da shugaban jam'iyya wanda yake na jiha, idan har shugaban jam'iyya na jiha ya tabbatar da shi kanshi ba zai iya tsara Zaɓen da za a ci 2023 ba, to ya kamata ya step down, a nemo wanda zai iya tsara wannan zaɓen, don mu ba mu taɓa yin wata jam'iyya ba sai jam'iyyar APC. Ita muka sani, ita kuma muke yi, kuma ita ce abin da ke gabanmu. Na uku, maganganun da ya yi akan shugaban ƙasa kan shi, wannan abin ya ɗaga min hankali. Duk wanda ke jam'iyyar APC, ba wai nan ƙasai ba, ba wai jihar Katsina ba, duka Najeriya gabaki ɗaya, in ka ga ya samu kujera, ya same ta ne darajar Janar Muhammadu Buhari. Amma a cikin maganar shi wadda ta ɗaga ma al'ummar da yake wakilta hankali, wanda al'umma a matsayin wakilci na taho gare su, suka nuna cewa to su sun barranta ga wannan maganganun da ya yi, don ba su tare da wannan maganganun, don duniya ta san cewar wannan maganganun da suka yi ba su tare da shi. Ya ce idan ana son ƙasar nan ta gyaru, sai abun da ya faru da Malam Umar ya faru da Janar Muhammadu Buhari, Osinbajo ya hau. To ina so ya zo ya ma al'ummar da yake wakilta jawabi, menene ma'anar wannan magana da ya, don mu har yanzu kanmu a kulle yake. Me yake nihi? Menene ma'anarta? Saboda haka ya zo ya warware mamu, ya gaya mamu ga manufarsa. Ya ce ƙasar nan ba APC ba za ta ci zaɓe ba sai in abin da ya faru da Janar Muhammadu Buhari, ya abin da ya faru da Malam Umaru ya faru da Janar Muhammadu Buhari, Osinbajo ya hau ƙasai, sa'in nan za a zo abin nan. Kuma ina so ku kanku 'yan jarida nan da muke maganganu da ku nan wurin da na zo muna wannan press conference da ku, ina so don Allah kowanne daga cikin ku ya je ya samu wannan faifan audio, ya saurare shi da kyau, ya ji shin cikin maganganuna da nake yi akwai kuskure da maganganun da ya faɗa. Kuma ina kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa da kuma uwar jam'iyya ta jihar Katsina ta kira shi into order, ta zannar da shi, ta yi bincike kan wannan abun. Ina kira ga ita kanta majalisa ta saurari wannan faifan audio, in ma ba ta da shi mu za mu tura mata, ta saurare shi ita kanta, ta dakatar da shi daga zuwa majalisa, saboda ya ce mutanen da yake wakilta dabbobi ne. A dakatar da shi daga shiga majalisa har sai an yi bincike akan wannan abubuwan. Idan kan wannan abun da muka ba da sako ya gagara, to mu 'yan constituency, kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba mu dama, muna da 'yanci, 'yan ƙasa ne mu. Idan muka tura ka wakilci, akwai ƙa'idoji wanda suka nuna idan an tura ka ka zuwa ka kasa yin abin da kake so, za mu bi wannan dokai. Mu duk abin da za mu yi, za mu bi doka da oda. Ba kamar irin yadda suka yi kama karya suka kore ni a jam'iyya ba, suka abin nan suka, ba kamar yadda suka yi man kama karya ba, suka zo suka dakatar da ni a jam'iyya, ba bincike, ba kafa kwamiti, ba wani abu. Wannan wani abu ne wanda ya shafi wannan abin, dan ba mu so mu je jam'iyyar mu a rikici, shi yasa muka share, muka ƙyale su, ba mu ce musu komai ba, muka samu su ido. Amma yanzu lokaci yayi wanda za mu nuna ma duniya akan mu ba za mu lamunci wannan maganganun da Mansur Ali Mashi ya yi ba. Saboda haka muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa, muna kira ga uwar jam'iyya ta jiha su tsaya su tantance wannan abun, su kuma kira shi into order. Idan kuma ba su yi ba, to kada kuma mu 'yan constituency za mu ɗauko wani abu su kira mu, su zo su ce mu suna da wata magana da mu. Dan in muka fara, mu ba za mu saurare su ba. Shi ne gaskiyan magana. Amma mun ba su dama, dama su ce yanzu idan sun kira shi, mun ji irin abubuwan da aka yi da kuma irin tarurrukan da aka yi da kuma yadda aka yanke hukunci akan maganganun da ya ma mutanensa wanda suka tura shi wakilci. To shikenan, in ta yi daidai da abubuwan da ya yi, magana ta wuce. In ka habba ta daidai ba, to mu muna da mataki. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama a matsayin mu na 'yan Najeriya. Da wannan nake kira ga babban matsala ma tukun baya ma zuwa constituency ɗin shi. Idan an tura ka, sai ka je constituency ɗinka ka saurari maganganun mutanen da kake wakilta, su zo su zanna. Dama abin da ka'idar ɗan majalisa take, zai je yana da constituency office ɗin shi, to babu shi. Bai da wata majalisi wanda ake zama don a tsaya mutane su zo su saurari, ya saurari abubuwan da mutane suka yi. To babu. Idan mutane suna da koke-koke, babu inda za su je su kai kukansu, sai dai ko da wani lokaci in kai mai magana ya ce yana can, yana nan, ba nan ba inda yake zama, sai dai ya nemi wani wuri ya ɓoye kawai, iya kashe kenan kai da shi, sai in ka buga waya ma ya ki ɗauka. Saboda haka wannan wakilci na Mansur Ali Mashi bai yi ba. Kamar yadda ya nuna cewar dabbobi yake wakilta, to ya step down, ya rubuta takardar shi ya aji, ya tabbatar da cewar to tunda dabbobi yake wakilta, ya taya wakilta mutane. Su dabbobin sun ce mai ya aji, ya bari, tunda har ya mai da mutane dabbobi. Da wannan ne nake kira gare ku 'yan jarida, ku tabbatar da wannan saƙon ya kai inda duk zai kai, domin in ma ba a yi ba, to mu muna da hanyoyin da za mu ɗauki matakai.
Matakan duk da za mu ɗauka, za mu ɗauki matakai ne na shari'a kamar yadda na ga muku. Mu ba mu ƙetare abin da kundin tsarin mulki na ƙasa ce da kuma kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC. Saboda ita APC kundin tana da kundin tsarin mulki, ƙasa tana da kundin tsarin mulki. A matsayin shi na ɗan APC, matsayin mu na wanda muka yi APC, tunda mun lura yana ma APC zagon ƙasa, bai so ta ci gaba, har yana cewa ba za ta iya cin zaɓe 2023 ba. To ya kamata ya gane cewar APC 2023 za ta ci zaɓe insha Allahu Rabbi, kun ba tare da shi ba, da izinin Allah. Da wannan ne nake cewa ina ba mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Dutse da Mashi haƙuri a matsayina na ciyaman ɗin jam'iyya, wanda kun san na san ku, na shiga lungu da saƙo, na hana ido na bacci, na hana ku bacci, na tada ku daga cikin gidaje, na remi alhurma ku zaɓi Mansur Ali, kun zaɓi Mansur, ga abin da ya saka muku da shi. To ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma ina ba manya-manyan mutane da sauran mutane abokane na wanda suka taso suka zo suka ce min ba za su lamunci wannan abu ba, za su iya zuwa ga abubuwan da za su yi, na ba su haƙuri, na ce musu duk abin da za mu yi mu bi doka, don mu muna bin doka da oda. To duk ina ba mutane haƙuri, ai haƙuri, in Allah da za mu ɗauki matakin da duk ya dace wanda bai saba ma shari'a ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.